Ta gefen uwa, haka ɗa yake kallon uwarsa ko ya take kallon uwarta. A wajenta uwarta ɗin nan komai ce, a wajenta uwarta ɗin nan za ta iya komai. Kenan ashe wannan da za ki tsuguna ki haife ta, ta zo tana miki wannan kallon, tana ganin duka a mata kin fi kowa. Ana magana ilimi ko kuɗi ko isa ko ma menene, a wajen ya uwarta ta fi kowa, a wajen ɗa uwarsa ta fi kowa. To ashe kenan wannan da za ta zo ko wannan da zai zo yana miki wannan kallon, ya kamata a ce kin yi wani tanadi dangane da haka. Da yawa mata ku kawai tana tsintar kanta ne ta zama uwa, amma ba ta yi wani tanadi kowane iri ba game da wannan, kawai ita dai ta zama uwa. Shi yasa yanzu da yawa 'ya'ya ba su je ko ina ba, ɗa yana shekarunsa na farko a rayuwarsa zai gane uwarsa kawai bata shirya ba, faɗa ne dai ba zai iya yi ba, amma a ransa kawai ya san kawai bai yi dacen uwa ba, ya san bai yi dacen uwa ba, saboda bata shirya zama uwan ba, ba wani tanadi da shiri da ta yi. Shi yasa ran nan nake gaya ma wasu 'yan uwa, nace idan na kalli yadda iyayenmu suka yi mana tanadi, suka shirya tarbiyyantarmu da irin adalcin da suka mana, idan na kalli mu matasa masu tasowa, sai na ga galibinmu ba mu yi wa 'ya'yanmu irin tattali da tanadin da iyayenmu suka mana ba. Wani mutum yau ɗin nan na ga wannan aya, wani mutum na san irin kalar matar da yake so ya aura, sai in zo mu yi shawara da shi. Shi fa i gaya min ganan abubuwanta, kuma ni ma na sani, amma ni ban gaya mai ce, amma ya bincika tana da matsala kaza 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 kaza, ma'ana ba ta da addini, amma tana da kyawawan ɗabi'u. Don ku gane ɗaya baya wadatarwa daga ɗaya. Ga kyawawan ɗabi'u ba addini, fita daga hanyarta. Ga addini ba kyawawan ɗabi'u, fita daga hanyarta. To da ya zo a ciki ya ce tana da kyawawan ɗabi'u, tana da haƙuri, tana da juriya, tana da kawaici, tana da karamci, halaye dai masu kyau, tana da girmama nan, duk ya gama yabanta, ya ce amma fa ba ta da addini. An ta samu matsala, ba ta da addini. Na ce kamar ya ce, wallahi saboda hijabi ma rigima suke ta yi da ita har yanzu. Ta nuna ma ita fa wannan ita zafi ma take ji, saboda haka kawai in yana son ta kawai ya yi haƙuri da ita haka, ta ɗama can ta ɗama nan, shikenan da wasu ma abubuwa. Sai ce mai to ka ganka, ya ce to ka fitar ga hanyarta, ka je ka nemo mata mai addini irinka. Amma kaga wannan wanda wala Allah in aka titsiye ta ko lafiyayyar Fatiha ba za a samu a wajenta ba, to wallahi tallahi za ka je ka ɗauko kanka ciwon kai. Sai ya nuna kam to zai je duba. Daga baya dai soyayya sai ta rinjaye shi, shi wai ɗan love ne, eh, ɗan love. Sai ya biya love, shi kenan ya je ya aure ta, suka fara kamar da gaske suna lobayya. Kawai sai ɗazu kawai sai abin nan, sai Allah ya nuna min ita a Facebook fa, an ɗauko bidiyon ta an saka a wani feji, bidiyon kuma irin na TikTok ne, ga nan tambarin TikTok a jiki. Ka san bidiyon daga TikTok aka ɗauko shi, zaka ga tambarin TikTok. To a Facebook sai gashi an ɗauko bidiyon ta an saka, tana rawa tana juye-juye. Sai na kira shi, na ce masa ni na ga wata fa kamar wanci. Ya ce a ina? Na ce a Facebook na ganta, amma bidiyon daga TikTok aka ɗauko shi. Ya ce ai mun rabu. Na ce kun rabu kawai? Ya ce ai tuni na ƙara ta, ta yi gaba, ai munafuka ce, ba ta da addini. To wannan shine wato duk kyawawan ɗabi'un mutum ba addini, to ba za a samu abin da ake nema ba, musamman kuma in kai mai addinin ne. Domin akwai abin da baka ja, baka ɗaga kafa a kansa in dai kai mai addini ne da gaske. Yanzu kai mai addini zaka yadda matarka ta fito ba hijabi? Ba za ka yadda ba. Ko da ita tana nuna ai normal ne, ai ita haka ta saba, ai ita ba wani iskanci take nufi ba, ai ba menene ba, ita kawai hijabin ne bata saba da shi ba, ka ɗaga mata kafa ba za ka iya ba. Saboda kana duba makomarka, akwai abubuwan da ba za ka ɗaga kafa a kansu ba.
Ka gane matarka tana wasa da sallah, ba za ka yadda ba, za ka sa ta a gaba, za ka matsa mata, za ka tsawatar da ita. Ka gane shagalalliya ce, su jin wani kaɗe-kaɗe da raye-raye ba matsalar ta bace, ba za ka yadda ba, saboda nan gaba haihuwa za ku yi da ita, ta ya za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka da haka? Ya ce tuni har sun rabu. To kaga wannan shine wato matsalar da galibin mutane suke fama yanzu. Samari in suka zo aure, sha'awar ransu kawai suke biyewa, sha'awar rai kawai suke biyewa. Shi yasa yanzu ka duba rashin hankalin da samari suke yi, sai mutum ya duba wata fanɗararriya wanda ko kyauta aka baka ita, kai ko a mafarki kai mafarkin kuna aure da ita, kamata ya ka je wajen malamin ka tukunna ku yi shawara, ka ce kai fa kaga wata shaidaniya an ce wai da ita za ku yi aure, waɗanne manya-manyan addu'o'i za a baka kar ka ƙara maimaita wannan mafarkin. Amma wai sai ka ji mutum yanzu ɗazu na ga wani tantirin sha-sha-sha, wai ya fito wai yana magiya, wai a ci gaba da sharing bidiyonsa, wai har ya kai ga masoyiyarsa ta gani, wai ta karɓi soyayyarsa. Masoyiyar tasa wata tantiriyar shaidaniya ce. Saboda me? Yanzu da zaka zo ka tambaye shi me ya burge ka tattare da ita, wallahi zunzurutun sha'awar rai ne. Kaga wannan sha'awar kuma ba ta da iyaka. Ana gobe za a ɗaura muku aure, za ka ga wata abin da ya ja ka kaji take kaji tana burge ka ɗin nan, ko za ka ga wata wadda ta dama ta ta shanye ta, sai ka daina kallon natan kuma ita kuma ita ya za ka yi? In ka biya sha'awar rai to ka kwan ciki, kuma baka san abin da kake ba, ka halaka. Ba a gina aure akan sha'awa, domin sha'awa tana gushewa. Duk abin da ya burge kan wanda tudunsa ne ya tsone ma ido, ka ji kawai kai dole dole, ko kyallinsa ne ya sa ka ji kai in ba ka same shi ba, kai shi kenan ba ka da nutsuwa, ba ka da kwanciyar hankali, to zai zo ikwana a hannunka. Daga ran da ikwana a hannunka kai yadda kake so da shi kuma ya daina maka kwarjini, hankalinka kuma sai i koma kan wani daban. Shi yasa kar ka gina aure akan sha'awa. Wayannan abu biyun su suke wanzuwa, addin wa husnul khuluq, addini da kyawawan halaye. To wannan duk wanda ya dace da su, duk wani abu da ka sani ko tattare da mace, to biyo bayan wayannan yake. In ka same shi bayan wayannan, ribar kafa ne. Amma in ka rasa wayannan, wannan abin da ya baka sha'awar da kafarka wata ran zaka gudu ka ƙyale shi. Wallahi kana ganin sa, kallon sa ma ba za ka yi ba, ya daina burge ka, ya daina baka sha'awa. Amma yanzu babu abin da yake burge sama kawai ya ga structure ta, ya ga kaza. Akwai wani malamin mu, Professor Muhammad Dukuri hafizahullah, yake cewa duk abin da kuma yake burge mazan nan ma ba ma dan su ma aka yi shi ba, ba dan ma su aka yi shi ba. Idan wani tudun kirjinta ne yake burge ka, na yaronka ne. Can an jima a hannun yaronka zaka tsince shi yana luguguita shi, yana shanya kayansa, kai ba ma naka ba ne. In wani tudun mazaunanta ka gani, wannan saboda fitowar da yaro zai yi daga wajen ne sai a faɗaɗa shi, kai kuma jikinka ina rawa, wai kai sai ka abin kai wannan shi yake damunka. So da haka wayannan abubuwan biyu ai su ne fitinar mazan yau. Ka duba yadda mata suka dilmiya cikin harkar shaye-shaye na magunguna, saboda wai maza ba abin da suke so sai wannan, a sha wancan, a sha wannan, saboda ƙirji i tudu, mazaunai su tudu. Shi kuma wannan a asali a za ka ga namiji bai da irin wannan faɗin mazaunan da faɗin kwankwaso, saboda ɗa baya fitowa, ita ma saboda ɗa zai fito ne sai aka yi shi yadda kake ganin sa. Kai kuma shikenan wannan shine fitinarka. Kai me yasa kirjinka bai da tudu? Saboda baka aihuwa. Shi yasa duk tudun kirjinta in ta haihu sai ya karu akan yadda yake, saboda mai abin ya zo. Saboda haka ya ce wato kenan wannan bai kamata ya zama shi ya tsone ma ido ba, kamar yadda yanzu maza wannan shine kawai a gabansu. Shi kawai in tana da wannan ba ruwansa da halayenta, ba ruwansa da ɗabi'unta. Wallahi akwai wanda tun bai auri mace ba, shi da kansa ya san ba mutum mai kirki ba ce, ya san ana maganar halaye da ɗabi'u ba ta da shi. Wani kuma ya san ana maganar addini, matarsa ba ta da addini, kamar wancan da na ba da labarinsa, ta yi ma yana kallo na, ya sani, amma saboda sha'awar rai, saboda wani abu da ya gani ya tsone mai ido, sai ya ji shi kawai zai iya haƙuri da koma menene.
To wannan alama ce ta ko dai kai baka ma san abin da kake ba, ko kuma wato iliminka bai maka amfani ba. Ka sanin amma sanin bai maka amfani ba.